Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Yadda Na Zama Tauraro, wanda ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. Inda a yau ma shirin yake tare da babban baƙonmu, wanda shi ma yake taka tashi rawa a cikin masana'antar Kannywood, wato masana'antar fina-finan Hausa kenan. Sai ku kasance da mu a cikin shirin inda za mu tattauna da wannan jarumi tare da ni Fatima Shehu Kwacin da zan gabatar muku da shirin. To masu kallon mu, kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin, muna tare da babban baƙonmu kuma jarumi da ke taka rawa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, inda za ku ji sunansa daga bakin shi. To ko za ka iya faɗa wa masu kallo sunanka?
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimin. Allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a taƙaice, ɗan kallo ma ai ya riga ya bayyana, ko in ce surar ta bayyana masa cewa wane ne. So amma tunda an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, dole a rera ta. So a taƙaice, makallata shirye-shiryen fina-finan Hausa wayanda suke kallon shirye-shiryenmu, mutane sun san ni da Ali Baba a fim ɗina na Ali Baba. Wasu kuma sun san ni da Ɗan Allo, wasu su ce Ɗan Allo na Ladidi a fim ɗinmu na Ladidi. Sannan a fim ɗinmu na Duniya kuma wasu sun fi sani na da Mahadi. Amma dai sunan da mahaifina ya yanka min rago da shi shine Nura Adam. Wasu kuma su ce Nura Obi.
To Nura Obi, ko za ka iya ɗan ba mu taƙaitaccen tarihinka?
Masha Allah. So a taƙaice, ni na kasance haifaffen garin Kaduna ne. A garin Kaduna ma Tudun Wada, nan Sabon Gari. So na yi primary school ɗina a nan Kagoro primary school, na zo na koma na yi secondary school ɗina a nan Kargi Road. So bayan nan kuma daga nan na tafi na yi diploma a nan Cooperative College. So daga nan kawai harkar fim sai ta ɗauke ni. Sai na tsaya ina ta ƙoƙari in koma in ci gaba da karatun, kawai harkar fim ɗin ta fara cin ubana da haka kawai sai kuma na balle. To sai yanzu ake ƙoƙari a ci gaba da saisaita lamarin.
Makarantar kenan?
Insha Allah.
Shin menene ya jawo ra'ayinka har ka fara harkar fim?
To, ai kin san faɗakarwa akwai hanyoyi da yawa da ake faɗakarwa.
Na'am.
Wasu mutane sukan tunanin cewa dole idan za a faɗakar, dole sai na shiga masallaci ko kuma na tara mutane in ce ni malami ne, ga gemu na, kaza kaza, za a faɗakar. So amma da yawan mutane wasu sun jahilci abin ƙalilan daga ciki, amma yawanci sun san cewa faɗakarwa ita Allah Subhanahu wa ta'ala yana son bawansa da zai faɗakar a lokacin da faɗakarwar ta kama shi. Bi ma'ana shi yau ina iya tafiya in ga ana wata ɓarna sai in tsaya sai in ce a'a, Allah fa ya ce ai kaza, ai kaza. To Allah yana son irin waɗannan mutanen. To sai ana harkar fim, amma a masana'antar mu ta harkar fim da muke yi, akasari wasu suna kallon ɗan fim kawai irin ajin irin bai ma san me yake yi ba, ko a ce ɗan iska ne shi, kuma gashi ana bibiyan mu ana kallon mu. So ta nan ɓangaren akwai abin da zan yi yau, kamar yadda kika gani da gashi na haka, irin kamar yadda ake kira na in je bangan siyasa in riƙe makami, ƙarya ne, waye mutu ya tashi, kaza kaza kaza. Amma ni na san dan abin da nake yi, ina son kawo gyara ne saboda mutanen da suke bin irin wayannan mutanen su je su zuga su a je a yi ɓarna a yi kaza, ko irin ƴan sara sukan nan. To sai nake nuna irin in fa na yi kaza na yi kaza, irin wannan abin nan mara kyau, daga ƙarshe fa rayuwa ta lalacewa take yi. At the end of the day kuma zan zama irin mutumin da ake tausayawa, na wulaƙanta, makamancin haka. So irin wayannan abubuwan su muke yi saboda mutane su fahimci cewa lallai fa in suka biye wannan dabar ba sana'a ba ce. Saboda wataran za ta kai ka
ta na fahimce ka, a taƙaice kana yi ne domin kai ka faɗakar da mutane, amma a zahiri ba haka abin yake
Yawwa, bi ma'ana matasa 'yan uwana.
Na'am.
Shi za ki ga looks ɗina, yanayi na makamancin haka, ko kuma wani fim za ki gani a ce wai wane ɗan fashi ne, ga gemu kuma ustazu har in ja sallah, amma ba a sani ba irin mutanen da za su je wani unguwa, kawai ka zo sabo a unguwa ba a san ka ba.
Na'am.
Kawai sai a ɗauki muƙami a baka, a yi waye, a ta ga kana kyaututtukan kuɗi, kana waye, amma ba a san waye ka ba. Sai daga ƙarshe Hukuma ta binciko ka, ta binciko ka, sai a gano za a kama ka, sai 'yan unguwa su ce ina wannan malamin mu ne kaza kaza, ba a sanar da dare me yake aikatawa ba.
To kawo yanzu fina-finai nawa ka yi a masana'antar Kannywood?
Tambaya kenan kan tambaya. To kawo yanzu ke kamar magana nawa kika tambaye ni, irin zaki iya lissafa maganganun da kika faɗa min daga fara zaman mu zuwa yanzu?
Watakan dai kana so a taƙaice ka faɗa min cewa baka san iya adadin fina-finan da ka yi a masana'antar Kannywood ba kenan.
Eh, to kin ga kin ba kanki amsa kenan. So ba wani maganan adadi gaskiya.
So Malam Obi, shin wani kalan abinci ka fi so?
Kai. To shi abinci, idan na samu irin mayyar sakwaran nan, la haula fi sha'atillahi, wanda zaka ganta irin in kama in wanke hannuwa na biyu biyu, ina jan naman akuya, in na ja ya fantsala a ido na, ai duk laifin da mace za ta min, in dai sai min irin wannan girkin, to na riga na bi.
Wani rawa ka fi takawa a cikin fina-finan da ka yi?
To ita dai rawa, bi ma'ana ko in ce matsayi kenan da mutum ya cika fitowa. Ni ba role ɗin da bana fitowa gaskiya. Kawai abin da ban iya yi a da fim ba shine in fito a ɗan daudu. Amma ba role ɗin da bana yi.
Shi ne kawai ba za ka iya ba?
Shine kawai ba zan iya ba. Amma dai yanzu mutane sun fi kallo na, sai a ganni kawai a daba, kawai a ce ai wannan ɗan iska ne, kaza kaza kaza. So fina-finan da suke fitowa na yanzu su ne ake gane cewa a shi dama wane ba ɗan daba ba ne, wane kaza kaza.
To ko za ka ɗan iya mana kaɗan daga cikin irin matsayin da kake takawa a cikin fim? Domin masu kallo su tabbatar da eh da gaske ne?
Kaɗan daga ciki?
Eh.
To ai kaɗan daga ciki ai yana kamawa ne lokacin da ya kamata a ce an kama. Ko ba haka ba ne? Abin da nake so in gaya miki a taƙaice, nan dai gidan TV ne, ko ba haka ba ne? To na rantse da Allah, idan har nishaɗin ku baya isarwa da makallatanmu, ba sa jin daɗin irin abubuwan da suke muku da kuke musu ko, wallahi Allah sai na goge haddarki tun kafin hadari ya ruwa ya sauko, jininki zai zama shine ruwan da zai fara bayyana a cikin ƙasa. Ba wasa da ke nake ba, amma fa a cikin wannan harkar.
Kai ka gani ina ta matsawa kamar irin da gaske ne abin yake faruwa, kamar eh da gaske ɗin daban ne. Kaga sai matsawa nake irin yanayin yanda kai kake acting kenan, irin rawan da kake takawa a fina-finai. To shin ya maganar iyali kuma?
Kai.
Babban magana ko?
To, alhamdulillah ni dai ina da iyali. Ina da mata da yara. Sunan yarinya ta Fadila, ina da Fadila, ina da Musaddiq, ina da yara. But amma presently yanzu haka a cikin shekara, time da nake ta gwagwarmaya ya zan yi in zama jarumi, ina ta ƙoƙari, kawai babana ya kwanta dama ya rasu. Babana yana rasuwa.
Allah ya gafarta mai.
Amin. Yana rasuwa kawai sai matana ta rasu. Matana tana rasuwa, yarana suna gurin mamana, kawai sai mamana ita ma ta rasu. Presently yanzu haka ni ban da mata, ban da kowa sai Allah. Amma yanzu maganar da nake miki nan, in Allah ya so ya yarda, Allah zai rufe asiri dai nan ba da jimawa ba, a san ya za a yi.
To Allah ya yarda, gwara dai a yi iyalin ya dai fi da zama haka kawai.
Gaskiya.
To kafin lokacin da ka shiga masana'antar Kannywood, shin akwai wanda ka tafi ne a ƙarƙashin shi har ya kai ka zuwa matsayin da ka kai a yanzu?
Eh to, a farko dai ni harkar fim ɗin ma ba son ta nake ba. Saboda yadda ɗan kallo yake kallon a iskanci ake yi ko irin ana shirme haka na ɗauka. Dan ni kullum tunanina kawai ya za in ga Shah Rukh Khan in fara Indian film. Kin gane shi sa
Wato hankalinka ya fi karkata a fim ma finan Indiya kenan?
Ai Hausa fim ba fim muke ba. Yanzu muna kamantawa ne saboda al'adar mu bata amince da cewa azin mama ta bata da lafiya in ɗauke ta in kai ta asibiti ko in yi hugging ɗin ƙanuwata in rungume ta ko makamancin haka. Yauwa, ba zai yiwu in ga mamata a nan za ta mutu a ce sai na nemo maƙota sun zo sun ɗauke ta ba. Zan ɗauke ta in sa ta a mota in tafi da ita asibiti.
Haka ne.
To irin waƴannan abun nake kallo, sai nake ganin kawai irin ba su mai da abun da gaske ba. Sai ni baya burge ni gaskiya. To kwatsam wani yaro, ina nan dai na je ni ina rawa haka sosai, rawar Michael Jackson. Wani yaro sai ya gayyace ni kamfanin Ibrahima Film Production. Da na tafi na je ana koyar da rawa, ni ma na je dai ina kallo dai har na fara koyar da rawa dai a gurin. A taƙaice dai daga ƙarshe na zama ma dai ana tunanin in aka ce waye Ibrahima mai kamfanin, sai mutane suna ganin kamar ni ne.
To daga nan sai aka ce mu zo mu raini Sharif Studio. Sai muka zo Sharif Studio, ana nan da sauransu, har Allah dai ya ɗaukaka Umar, aka zo aka samu dai ɗaukaka dai ta kankama.
Shin wani irin ƙalubale ka fuskanta a harkar nan na fim da kake?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa. Ƙalubalen farko da na fuskanta shi ne, ban manta, akwai wani fim da na kiwon ajali. Wata yarinya ce ina bacci ta kira ni ƙarfe 11 na dare, tana kallon waƙoƙi na haka. Sai ta ce in je in same ta, na ce mata a'a, sai dai da safe. Na tashi washe gari na je na same ta, ni da wani yaro na. Bayan na je na same ta, mun 19 ta arziki dai, na ma ƙi ci, na ƙi taɓa kuɗin da ta bani. Kawai the next day dai ta zo ta ce min me za ta taimake ni da shi, kaza kaza. Ta ga mota waye, na ce mata, ta ce to za ta mun fim, za ta bani kuɗin yin fim. Na zo na ansa, muka zo muka yi wani fim Kiwon Ajali, su Haruna Talle Mai Fata, Kumurci, Tanimu Akawu. To bayan an yi wannan fim ɗin, kawai kuma irin abokanan mu dai mu in mu haka za a yi wani shooting, sai na ce ai ina da gidan wata yarinya, bari in kai ku, saboda inda za mu yi shooting ɗin an yi mutuwa. Sai na kai su. Ana zuwa gidan sai aka fara magana, a wani ƙaramin jarumi ya za ki rinka tarayya da shi kaza wa. Kawai yarinya ta ɗauki jiga. Daga nan dai abu ya zo ya cakuɗe, kawai na ce ni na fita daga sabgar su. Daga baya ta zo ana ce mata ai ta anshi fim ɗin ma za a sai da shi da tsada waye, muka bata. To duk da ta kai kuma sai a ƙi saya. Ta zo ta ce sai mun sayar mata da shi. Ta zo aka kama ni da ni da producer na, aka kai mu station. Aka kuma hana mu fim ɗin mu je mu sayar, aka ce mu 'yan fim masu kuɗi ne, sai an kawo kuɗin fim ɗin kawai. Daga nan har sai da muka je gidan yari, saboda DCO ya ce mun masa rashin kunya, aka kai mu gidan yari. Daga nan kawai ina cikin gidan yarin nan, wasu fina-finai, wasu waƙoƙi na da abubuwa da ba a kallo da Sai aka fara kallo, saboda ana ta ba da labari, ai su wane suna gidan yari, su waye, kawai sai abu ya ɗauka.
Sai aka fara.
To tun fa daga nan da na tashi shine har yanzu tunda na fara lula. To ni sanadiyar ɗaukaka ta kenan gaskiya wannan gidan yarin da na tafi.
Me ka fi tsana a rayuwarka?
Gaskiya babban abin da na fi tsana a rayuwata shine kawai in ga namiji ya ma mace fyaɗe.
Me ke sa ka farin ciki kuma a rayuwa?
Farin ciki?
Na'am.
Duk lokacin da na tuna da mamata, lokacin da ta wani rungume ni da na sai mata wani ragon layya. Ta rungume ni tana kuka, hawayen tana jiƙa nan ɗina. Ta riƙe ƙafana tana share hawayenta kan ƙafana, tana cewa Allah me na yi maka baka ɗaukaka wannan bawan naka ba. In na tuna gashi dai ta mutu, kawai duk abin da yake damuna sai in ji ya warware.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar mu ya kasance da jarumi Obi, inda muka tattauna da shi. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Yadda Na Zama Tauraro, domin jin me muke ɗauke muku da shi a shirin, inda za mu kawo muku wasu sababbin taurarin. Kada dai ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, ko kuma Facebook ɗinmu Dimokuraɗiyya, ko adireshinmu na yanar gizo mai suna www.dimokuraɗiyya.com.ng domin samun sababbin ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke ɗaurawa masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai kafatanin abokanan aikina da suka tallafa har wannan shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan shirin tare da jaruminmu Obi.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.